Kaga ana maka rawani a cikin mafarki ko kana naɗa rawani a cikin mafarki, mafarki ne da yake da wahalan yi. Amma kuma idan ka yi shi, to ka yi sadaka, domin wato alkhairi babba ana maka bushara da shi a cikin rayuwarka. A wannan bidiyo na tattara mana bayanai dangane da mafarkin naɗin rawani a cikin mafarki, ko ka ganka da rawani, ko ana naɗa maka, ko kuma ka naɗa. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rawani a mafarki suka ce kambun mazaje kenan, kuma alfarmarsa, kuma fawarsa, kuma shugabancinsa. Eh, saboda haka wanda ya gani shi da rawani, to ya tabbatar wannan rawani kambinsa ne, kuma alfarman shi ne, kuma fawan shi ne, kuma shugabancinsa ne. Don haka ne kana da rawani a kanka ga ya faɗi, ko ka ga wani ya cizge, to wannan idan muƙami kake kai kake so ka yi ta maimaita ko ta zarce, to maganar gaskiya ana gaya maka sai dai haƙuri. Eh, sai dai haƙuri, sai dai kuma in an sanar da kai kafin lokaci kuma ka tashi kai addu'a, addu'a tana canza ƙaddara, sai ka ga kuma ka daɗa ganin mafarkin da za a iya dama da hakan. Idan kuma sai wani ya ce to ai ni ba ɗan takara ba ne kuma ba sarki ba ne, balle a ce za a cire ni ko za a abu ni me ni, to suka ce dukiyarka za ta iya taɓuwa ko kuma alfarmarka za ta taɓu ake sanar da kai, domin shi wannan rawanin alfarmarka ne, ko wata fawarka da kake da ita za ta taɓu, eh, ko wani girma da kake da shi a idon mutane zai taɓu in ka ga an cire maka rawani ko kuma ka ga rawanin ya faɗi. Kamar yadda mafarkin rawani, shi rawanin kawai ka gan shi ba a kanka ba, ga shi a ajiye, to yakan yi nuni a bisa sarki, yakan yi nuni a bisa shugaba, yakan yi nuni a bisa babban malami, kuma yakan yi nuni a bisa waliyi daga waliyan Allah. Wanda duk sarki ya zo yake naɗa mai rawani a bacci, sawa'an kai ne, sawa'an wani ne, kaga ana naɗa masa rawani a bacci, to ka tabbatar za a bashi wani shugabanci ne, ko kuma zai auri wata mace mai tsoron Allah. In kai ne, kai ma za a baka shugabanci, ko kuma za ka auri wata mace wadda take mai tsoron Allah, ake maka bushara da wannan. Amma da sharaɗi kaga wani shugaba ne yake naɗa ka, shugaban ƙasa, minista, ko sarki, ko gabna da shauransu, kaga suna naɗa maka rawani, to za a baka wani muƙami ne. Eh, idan da malami ne kuma, to za ka sami ilimi. In kuma wanda ake masa kyakkyawan zaton waliyi ne daga waliyan Allah, kaga yana naɗa maka rawani, to wannan wilaya ce za a samu, kai ma za ka zama waliyi daga cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya sa mu zama waliyai daga cikin waliyan Allah, amin. To wani kuma ya ce to ai kafiri na ga ana naɗa rawani, to musulunta zai, kamar yadda ya zo cewan abin da yake tsakaninmu da su a tufa hula da rawani. Da haka in kaga ana wa kafiri rawani, ko kaga kafiri yana da rawani, ko kaga kafiri ya naɗa, to wannan ana bushara zai musulunta insha Allah. Eh, wanda yake jin tsoron gamuwa da alƙali ko wani sarki ko wani ciyaman ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, kake jin tsoron haɗuwa da shi, sai ka gan shi a mafarki ya naɗa rawani mai kyau, to ka tabbatar ka samu aminci, ba abin da zai maka insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.